Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa bayan hutun tsawon shekaru 5 za a ci gaba da zirga-zirgar jiragen sama kai tsaye tsakanin India da China. Yayin da ake ci gaba da musayar wuta a Goma na Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da 'yan tawaye masu samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace iko da shi. Masana sun yi ƙarin haske kan yadda rikicin ya samo asali.
Shugaban Rwanda yana zargin Congo da ya tarbi 'yan Hutu, musamman wanda suka gudun hijira. Gwamnatin na DRC shi kuma yana zargin Rwanda da kama ma 'yan tawaye na M23.
A Najeriya kuwa, wasu ma'aikatan lafiya na wucin gadi a jihar Katsina ne ke kokawa game da rashin sanin makomarsu duk da shafe fiye da shekara 17 suna aiki.
Mun jima muna ta kai korafi akan wannan matsala da muke ta fama da ita, muke ta fuskanta. Gwamna ya yi mana alkawari cewa za a mayar da mu ma'aikata na dindindin. Har yanzu abin da ake biyan mu bai wuce ₦10,000 ba.
To, za mu ji martanin hukumomin jihar ta Katsina kan wannan koke. Muna tafi da ƙarin wasu rahotannin, amma sai mun fara da labaran duniya. India ta ce ta amince China ta koma zirga-zirgar jiragen sama shekaru 5 bayan dakatar da zirga-zirgar jiragen. Ma'aikatar harkokin wajen India ta ce an cimma yarjejeniyar ce a wani taron manyan jami'an diplomasiyar India da China a birnin Beijing. An yi tattaunawar da nufin kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen da ta taɓarɓare tun lokacin annobar corona da kuma sanadiyar hatsaniyar siyasa. Har yanzu ana iya jiyo karar harbe-harbe a birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda 'yan tawayen Rwanda ke shirin ƙwace iko da shi. Dubban fursunoni ne suka tsere daga babban gidan yarin da ke birnin na Goma. Dakarun Congo da Rwanda sun yi musayar wuta akan iyakar ƙasashen biyu, sannan jami'ai a Kigali sun ce farar hula biyar aka kashe a Rwanda. Sama da farar hula 400,000 ne suka daidaita sakamakon yadda 'yan tawayen ke dannawa cikin birnin.
Protests in the city of Bukavu. There have also been
Wakilin BBC ya ce an yi zanga-zanga a birnin Bukavu, an kuma yi wata zanga-zangar adawa da Rwanda a Kinshasa. Shugabannin Turai sun kasance tare da tsofaffin fursunonin Auschwitz a Poland domin bikin tunawa da shekaru 80 da 'yantar da wajen. Waɗanda suka tsira daga kisan kiyashin, ɗaya daga cikinsu mai shekara 99, sun yi jawabi a gaban jama'a. Fiye da mutum miliyan 1 aka kashe a Auschwitz, galibinsu Yahudawa. Shugaban Poland Andrzej Duda ya yi magana a kan buƙatar a riƙa tuna lamarin don kaucewa sake faruwar ibtila'in. Turu labaran na zuwa ne daga nan BBC. Gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da cewa 'yan ƙasar ta takwas da Hamas ta ƙi saki a zagayen farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza sun mutu. Kakakin gwamnatin ya ce ƙungiyar Hamas ce ta kashe su.
There are now 26 hostages still to be
Wakilin BBC ke cewa akwai mutum 26 da har yanzu ba a sake su ba, tun dai aka saki Isra'ilawa mata bakwai. Isra'ila ta fitar da sanarwar yayin da dubban Falasɗinawa suke komawa gidajensu a arewacin Gaza da aka daidaita. Kusan mutum 500,000 ne ake sa ran za su bi bayan su cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar cewa za ta farfaɗo da aikin sa ido kan iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar. Babbar jami'ar kula da harkokin waje ta EU ta ce akwai yarjejeniya cewa akwai wanda zai taimaka wa mutanen da suka ji rauni su bar Gaza don samun kulawa, zai taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar. A 2005 ma an taɓa samar da wannan tsarin, amma aka dakatar da shi bayan shekara 2 lokacin da Hamas ta ƙwace iko da Gaza. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce yara sama da miliyan 1.5 ne ke fuskantar barazana ga tsaronsu a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda rikici fiye da shekara 10 ke ci gaba da munana. Shugaban ƙungiyar agajin Greg Ram ya ce akwai matuƙar buƙatar a baiwa yaran kariya, musamman a garin Goma da garuruwan da ke maƙwabtaka da su, kuma a dawo da zaman lafiya a ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar, ta ce a yanzu haka mutane miliyan 3 ne ke rayuwa a garin Goma, ciki har da mutane miliyan 1 da suka rasa matsugunansu, kuma rabin adadin, wato miliyan 1.5, yara ne. Ƙungiyar ta ce yankuna da dama a garin na Goma sun kasance ba ruwa kuma ba wutar lantarki tun ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ya sa iyaye suka rasa abinci da kuma ruwan sha da za su ba 'ya'yansu. Sanarwar ta ce tuni rikicin ya fara shafar yara a ciki da wajen Goma, inda a makon da ya gabata abubuwa masu fashewa suka jikkata yara huɗu a garin Minova da ke da nisan kilomita 30 daga Goma. Haka zalika, a yau ma wani jariri ya samu rauni a harin da aka kai a wani asibiti da ke Goma. Sun kuma ce wani abin fashewa ya tashi a ofishinsu da ke Goma a yau. Kazalika an harba harsasai gidan ɗaya daga cikin ma'aikatan ƙungiyar. Sai dai a cewar su, duk da babu wanda ya samu rauni, ma'aikatansu da ma al'ummar garin na ci gaba da fuskantar barazana a yayin da ake ci gaba da gwabza mummunan yaƙi. Shugaban ƙungiyar agajin ta Save the Children a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, Greg Graham, ya ce lamarin na da wahala da rikitarwa da kuma ban tsoro, inda ya ce babu wani wuri da ke da tsaro da iyalai za su je idan suka bar Goma, inda a cewarsa idan suka bar garin na Goma, tsananin yaƙi zai sa su ƙara tserewa daga inda suka koma. Greg ya ce yara da dama sun rasa iyayensu, inda ya ce ko kwanaki 2 da suka wuce ma wani bam ya tashi a sansanin 'yan gudun hijira, wanda ya tilasta wa mutane guduwa har aka kai ga barin wata ƙaramar yarinya da ke ta gararan ba bata san inda iyayenta suke ba balle inda za ta samu abinci. Shugaban ƙungiyar ya ce yankin wani wuri ne mai muni da bai kamata a ce yara suna rayuwa a cikinsa ba. Ya ce a yanzu suna buƙatar ƙasashen duniya su ɗau matakan gaggawa kamar bayar da agaji ga waɗanda aka ɗaiɗaita da goyon bayan ƙoƙarin da ake yi na kare fararen hula da kuma ƙoƙarin tabbatar da an samar da maslahar zaman lafiya. Greg ya kuma ce suna buƙatar ɓangarorin da ke rikicin su ba da muhimmanci ga kare fararen hula da kuma tabbatar da bayar da dama ga masu bayar da agaji shiga yankunan. Rikicin da ake ci gaba da gwabzawa a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ya yi sanadiyyar samun ɗaya daga cikin matsalolin jin ƙai mafi girma a duniya, inda mutane aƙalla miliyan 7, ciki har da yara miliyan 3.5, suka rasa matsugunansu, yayin da fiye da mutane miliyan 26, ko kuma a ƙiyasi mutum ɗaya cikin duk mutane huɗu da ke ƙasar, ke buƙatar agaji. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To game da rikicin na Congo, abokin aiki na Abdu Halilu ya tuntuɓi Dr. Nicholas Dominic Francois wanda ke bibiyar lamarin, ya kuma fara da yin bayani kan yankin Goma, wurin da yanzu haka 'yan tawayen M23 suka yi wa kaka gida.
Birnin Goma gari ne wanda iyaka ce, babu ma wata iyaka daga gidan wani kana ganin gidan wani, kuma duka kabila akwai Hutu akwai Tutsi. Wannan faɗa shine kaga na uku. Na ɗaya an yi shi 1988, an yi shi 2012, kuma yanzu ma ana cikin yin shi 2025. Wannan gungi na gabas na DRC, musamman inda ake ce ma Kivu ta Arewa, girmanta ya kai 59,483. In ka diba kuma ita Rwanda kawai ƙasa, girmanta duka-duka 26,000 ne da 338 km square. Kenan in ka diba a taƙaice shi dama ta North Kivu din ta DRC ta yi biyan Rwanda, kuma ana gama Rwanda da Burundi ba su kai girmanta ba.
Dokto, kamar shi wannan faɗan tsakanin ƙungiyar ta M23 da kuma dakarun gwamnatin ƙasar ta RD Congo, menene ke haddasa shi?
Ummul aba'isan da wannan abun za a ce ya ɗauko tushe tun da daɗewa, watakila tun ma ko mulkin mallaka, amma dai a maido shi nan kusa-kusa, musamman 1988, domin shi shugaban ƙasa Rwanda yana zargin gwamnatin na Congo da ya tarbi 'yan ƙabilar Hutu, musamman wanda suka gudun hijira na ake ce ma FDLR. Ɗaya kenan. Su kuma gwamnatin na DRC shi kuma yana zargin gwamnatin Rwanda da suna kama ma 'yan tawaye na M23. Kaga babu wata iyaka tsakanin ƙasashen, kuma ita DRC Congo, musamman wannan North Kivu ɗin, Allah ya mata dukiya ta ƙasa. Kasa mai yawanci in ƙasa tana da girma tana samun matsala Na tsaro. Kaga ai DRC Congo zan ce ma ta yi biyu da rabi na Najeriya, ko a ce ta yi biyun Niger ko ta yi biyun Mali. To kaga ƙasa ce babba kuma mai dukiya ta ƙasa. Lu'u-lu'u na kwalba iri-iri duka Allah ya bata. Akwai haraka ta jagoranci koko ta rashin tsaro.
Me ya kawo kutsen ƙungiyar M23 a birnin Goma?
An yarjejeniya 2013 sanda waɗanda ya ƙare tsakanin shi gwamnatin na Congo ɗin da M23 Rebel. So an yi yarjejeniya a can Nairobi. To amma yarjejeniya da aka zo gwamnatin bai bi recommendation ɗin da aka ba shi ba. To ka gani su kuma waɗancan mai yawanci 'yan tawayen sai suka koma makwabcan ƙasashe, su wani Uganda, su wani Rwanda. Suna jiran gwamnatin ya sa hannu ga waɗannan recommendation ɗin da aka ba shi, to bai sa ba. Kuma ka gani su kuma sai suka ɗauki lokaci suka shirya, amma ka sannan wani gwamnati ya zo ya yi kambacin wani gwamnati. Yaƙi ba abin alheri ba ne, ya kamata komi ake ciki a samu sulhu sasanta. Da yanzu kaga al'umma ne ke shan wahala. In ka diba iyakokin musamman a wajejen Uganda, a wajejen Rwanda, duka jama'a sun tsere, musamman 'yan horar hula, kowa yana gudu da rashi.
Dr. Nicholas Dominic Francois mai bibiyar yaƙin Goma a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. To daga batun rikici a Jamhuriyar Congo sai na lafiya a Najeriya, inda ma'aikatan lafiya na wucin gadi fiye da 3,000 a jihar Katsina suka koka kan yadda suka ce ana biyan su abin da bai wuce naira 10,000 ba a duk wata. Duk wada sun shafe fiye da shekara 17 suna wannan aikin ba tare da an tabbatar da su a matsayin cikakkun ma'aikata ba. Wannan dai na faruwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar ta Katsina ta soma biyan ma'aikatanta albashi mafi kankanta na naira 70,000. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan lamari dai ya shafi waɗannan ma'aikatan wucin gadi da ke aiki a asibitoci matakin farko a ƙananan hukumomin jihar ta Katsina 34, inda kuma suka ce kuɗin mota zuwa aikin mana neman gakarar su. Ma'aikatan kiwon lafiyar masu ƙwarewa a matakin diploma da babbar diploma da kuma sauran takardun shaidar ƙwarewa sun shafi shekara 17 zuwa 20 a wannan hali. Wannan ɗaya ne daga waɗanda ke neman gwamnati ta tabbatar da su a matsayin cikakkun ma'aikata.
Ya kamata gwamna ya tausaya, ya duba mu, ya ɗauke mu aiki cikakkun ma'aikata. Kaga bara ya yi alkawarin zai ɗauke mu aiki, kuma shine kaɗai muke tunanin zai iya ɗaukar mu aiki gaskiyar magana. Da dama gwamnatoci sun yi ƙoƙarin su ɗauke mu aiki, amma abin sai ya ci tura. Saboda kamar yadda muka yi bayani, 70% wallahi 'yan casual staff ne ke aikin. Kuma kullum sai na je asibiti. Idan ka buga a wata za ka ga cewa ni ciko ma nike yi. A kungiyance mun kai agency, mun yi magana da su, sai dai su ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, gwamnati za ta dube mu, za ta ɗauke mu aiki. Waɗanda suka daɗe suna bauta, billahi lazi mutum 3,400. Kowace local government muna da mutum ɗari ɗari. Muna yin rigakafi, sannan data tattara bayanai na marasa lafiya muke yin su.
Kazalika wasu daga cikin ma'aikatan da na zanta da su sun ce gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗa da kansa ya shaida wa shirin BBC Hausa na faɗa a cika cewa yana sane da su kuma zai cika wannan alkawari.
Akalla mun samu shekara 15 zuwa 20 muna wannan aikin na wucin gadi a asibitoci na ƙananan hukumomi a matakin farko na lafiya. Kowace local government akwai mu ɗari ɗari, akalla kenan mu 3,400 ne a jihar Katsina. Mun jima muna ta kai korafi akan wannan matsala da muke ta fama da ita, muke ta fuskanta tun kafin wahalhalun rayuwa su kai ma irin wannan halin da muka samu kanmu yanzu a ciki. Gwamna ya yi mana alkawari lokacin da aka yi kiran a faɗa a cika na lafiya. Kuma ya yi alkawarin cewa za a mayar da mu ma'aikata na dindindin, inda zai kafa wani kwamiti domin ganin yadda za a ɗauke mu aiki zuwa mayar da mu ma'aikata. Har yanzu abin da ake biyan mu bai wuce naira 10,000 ba, wanda kuma mu mun san naira 10,000 ko transport ba ta yi mana barazana a shigo hidimar cikin gidanmu.
Na tuntubi ɓangaren gwamnatin jihar Katsinan, inda kwamishinan kiwon lafiyan jihar Musa Adamu Funtuwa ya shaida min cewa da sannu za su yi wani abu akan wannan batu.
Abin da ke faruwa, ka san sha'anin aikin asibiti ana neman cancanta, on ce abu wanda yake on merit. In aka tura, kila ana da buƙata a ɗauki ma'aikata guda 100, kila akwai casual 20 asibiti, sai cikin ɗaukar nan za a ɗauki guda biyar. Idan suna cikin wannan asibitin, a bisa wannan dama da aka su ne aka ba har dama ta farko akan wannan abu.
Sun bayyana cewa ana biyan su abin da bai kasa 10,000 ba.
Kusan sai sun sama ciko su zo asibiti. Shin kamar wani mataki ita gwamnatin ke yi don tabbatar da cewa dukkan su ta ƙoƙarin ɗaukar su aiki?
Adalci da gwamnati na farko ya bada umarnin masu wannan wanda ake ɗauka 10,000 a maida musu ₦20,000.
Kamar 20,000 za su iya ɗaukar wanda yakan fita a tsawon mako yana yin aiki wanda yake ko musamman na lafiya domin taimakawa al'umma?
A'a, ka fahimci wani abu, duk akasarin su yawanci a ƙananan hukumomin su ne suke yi, wani ma zuwa ya sa kai to ƙaramar hukumar shi ce.
Ka bayyana kamar ƙoƙarin shirin ɗaukar sabbin ma'aikata musamman asibitocin da kuka ce gwamnatin jihar Katsina tana yi. To ina aka tsaya ga ƙoƙarin tabbatar da waɗanda suke ciki ba su ma zama cikakkun ma'aikata ba?
Ai misali an tantance kuma an ce maka an ba su dama ta musamman cewa za a yi musu jarabawa, wanda ya samu kaso 40 kila a Katsina, kila wanda ya samu kaso 25 a Mani, to can yana iya zama shine na ɗaya.
A Najeriya dai galibi akan yi shakulatin bangaro da yanayin kiwon lafiya, musamman kula da asibitoci da samar da magani da kuma lura da albashin ma'aikata, wanda hakan kan zama silar tserewar wasu daga cikin ma'aikatan zuwa ƙasashen ƙetare. Duk da cewa ɓangaren kiwon lafiya shine gimshikin farko na cigaban al'umma, amma kan samu galibin ma'aikatan kiwon lafiyar an bar su ba tare da kulawa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Falasɗinawa sun fara komawa arewacin zirin Gaza bayan Isra'ila ta sanar da cimma yarjejeniya da ƙungiyar Hamas kan sako ƙarin Isra'ilawa shida da take tsare da su a cikin makon nan. Cikin waɗanda za a saki har da Arbel Yehud da wasu ƙarin farar hula. A ranar Lahadi Hamas ta saki sojojin Isra'ila huɗu, amma babu Yehud a cikinsu. Lamarin da ya fusata Isra'ila, ta ce an saba sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Tun bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla, an sako fursunonin yaƙi bakwai, ƙasa da yawan fursunoni 300 da aka sako ɗin. Wasu hotuna sun nuna dubban Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu na tattakawa zuwa arewaci bayan da suka tattaru a wani shingen da sojoji suka kakkafa tare da toshe musu hanyar ci gaba da wucewa kwanaki 2 da suka gabata. A ranar 19 ga watan Janairu ne yarjejeniyar tsagaita.